La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La gaba illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Nijani ana Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad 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 Rasul. Ina gama sai ka miƙo min na gama tafsiri. Illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha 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 illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha
Sunan shehu zai ɗan ce wani abu, in kenan sai bi arabi addu'a, in kuma malam ya fito sai zai ɗan ce wani abu, shi ma sai malam addu'a.
illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha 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 illallah Muhammad Rasul. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah, Allah, la ilaha, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. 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 La ilaha illallah Muhammad Allah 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 la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. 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 La ilaha illallah Muhammad Rasul. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasul. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. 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 La ilaha illallah Muhammad Rasul. Ya Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Ya Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Ya Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Ya Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasul. Ya Muhammad Rasulullah. Ya Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Ya Muhammad Rasulullah. Ya Muhammad Rasulullah. Maulana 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 Allah. Maulana Rasulullah. Maulana Allah. Maulana Rasulullah. Maulana Ya Allah. Maulana Rasulullah. Maulana Allah. النبي مولانا رسول الله. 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 الله مولانا رسول الله. مولانا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم ولا آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال رب أن يكون لي غلام. Dan za mu tashi. Da mu nan nake so mu tsaya. Sai mu ni ɗaya. Falamma hasako. Nisfu kenan ko? Eh, nan za mu tsaya insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, alhamdulillah, kamar yau a fada a tashi gashi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo mu wannan rana mai tarin albarka wadda muka zauna domin wato muka kawo ƙarshen karatunmu na wannan shekara, shekara 1444 wato hijiriya, wadda a miladiya kuma zai zama shekara 2023. To alhamdulillahi, mun gode wa Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala da Allah ya nuna mana wannan lokacin. Muna matuƙar godiya ga Ubangiji bisa ni'imomi da fadala da baiwa da ya mana har muka zo wannan lokaci ake gabatar da wannan abu mai tarin albarka. Bayan godiya ga Allah kuma muna miƙa salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa darul azim, da kuma godiya ga janibi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda duk abin da yake kwaranyowa ga Ubangiji zuwa ga halitta to yana kwaranyowa ne ta wasu shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma wato muna miƙa wato godiyanmu ta gaba zuwa ga shugabanmu Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da Allah yi mu cikin jama'arsa, cikin almajiransa, cikin ahlul bariƙarsa. Muna roƙon kuma Ubangiji ya tabbatar da mu a ciki har mu koma zuwa ga Allah, kuma ƙarƙashin wato tuta wato ko in ce farfajiya ta Maulana Sahibul Faida. Wannan mun gode wa Allah da Allah yi mu, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu karama, ya ba mu albarkacinsu. Kuma haka nan muna miƙa godiyanmu bisa ga jagoranmu kuma shugabanmu kuma mahaifinmu kuma babanmu Maulana Shehu Aliyu Harazimi radiyallahu ta'ala anhu, wanda duk abin da muke gani ko in ce duk abin da ake gani yake gudana a cikin wannan zawiyar na abubuwa da ake gabatarwa na addini, tun daga kan karatuttuka da sauran abubuwa da ake yi, duk a cikin albarkacinsa ne, cikin kwaranyansa, cikin wato cikin himmarsa ce. Za kuma muna godiya gare shi, Allah ya jaddada rahama, da kuma shi asalin mai gidan Shehu Muhammadu Sani, wanda dukkan wannan duk da cikin yankin albarkacinsa ne. Shi ma muna addu'a Allah ya jaddada rahama gare shi, da kuma sauran ƴan uwa na shehi da suka koma ga Allah, su ma muna addu'a gare su, duk Allah ya gafarta musu. Sannan kuma za mu zo mun ƙare karatunmu kuma za mu yi addu'a ga sauran waɗanda muka rasa tun daga wannan unguwar zuwa masoya da ƴan uwa. Amma kamun mu fara, ina daɗa godiya kuma musamman ga dukkanin wanda suke taimakawa wannan zawiyar ta kowace fuska, musamman a cikin wannan majalisi na karatun tafsiri, musamman ɗan uwana kuma yayana a Shehu Muhammad Al-Arabi, wanda tun da aka fara zaman tafsiri da shi ake yi a nan wajen, babu ranar da za a ce ya yi fashi. To sai di daman kayansu ne suka ɗora mun akan in to Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya da ɗaya, da kuma shi baban namu a Shehu Malam Mahadi, shi ma tun da muka fara wannan zama kusan kullum da shi muke wannan zaman. To Allah ya saka musu da alheri, da duk ƴan uwa Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara lafiya. Alhamdulillah. Na'am, bismillah.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda aka sani, Ubangiji ya ba mu wato labari, yana labatarwa tun daga wato haihuwar ita Maryamu mahaifiya Annabi Isa, da abin da ya wakana tsakaninsu da Annabi Zakariya, da kuma irin abin da ya wakana, irin abin da ya wakana na rainanta da ya shi Zakariya, da kuma irin abin da ya gani a gurinta, wanda yake ci, wanda Ubangiji yake ba da labari ke cewa kullama da hala alaiha Zakariya mihraba waje da inda harizqa, wanda ganin haka da yayi, ganin haka da yayi ya san cewa ashe Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda yake da ikon ya zo da Abinci daga Ubangiji, kuma yake da ikon da zai iya zuwa da ɗa, zai iya zuwa da ɗa ba tare da uba ba, ko kuma a cikin halin shekaru sun yi nisa. To wannan ya sa shi ya begantu zuwa ga Allah, yi addu'a kan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba shi ɗa. To wanda a ciki ne shine yake bacin yayi wannan addu'ar, to shine kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba shi labarin da cewa zai ba shi ɗa. To shine yake cewa qala rabbi anna yakuna li gulamun wa qad balaganiyal kibaru. Yace ya Ubangiji, ta yaya ɗa zai samu gare ni, ta yaya za yi ɗa zai samu gare ni, wa qad balaganiyal kibaru, bacin haƙiƙa girma ya cin min, ai balagtu nihayata sinni, a halin na kai na cimma shekaru, wato mutuƙa cikin shekaru. Shine nan mufassir yake cewa mi'ata wa ishirina sana, a lokacin shi ya kai kamar shekara wato 120. Wa mar'ati aqir, sannan ya ce ga matata kuma ita kuma ba ta haihuwa, ba mai haihuwa ba ce, balagar samaniyat wa tis'ina sana, bacin ba ta haihuwa ita ma ta kai kimanin shekara 98. Shi kuma gashi ya tsufa, ita kuma daman ba mai haihuwa ba ce, kuma ga shekaru sun yi nisa. Ƙala al'amru kazalika min khalqillahi gulaman minkuma, ya ce to wannan lamarin to haka yake a gurin Ubangiji, daga Ubangiji ya halicci ɗa daga gare ku a halin ita ba ta haihuwar, kai kuma ga cimma shekarun da kai shekarunka sun yi nisa. Shi ne ce Allahu ya fa'alu ma ya sha, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana aikata duk yadda ya so, la yu'jizuhu anhu shay'un, wani abu baya gajiyar da Ubangiji. Wali izhar hadhihi al-qudratil azimati, saboda bayyana wannan kudura wadda take mai girma, alhamahu su'ala li yujaba biha, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya kimsa mar ya roki Ubangiji domin an sa masa wannan addu'ar. Walan ma taqad nafsuhu ila sur'atil mubashshar bihi, yayin da ransa ta begantu zuwa gaggawar abin da aka yi masa bishara da shi, qala rabbi, na'am.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Qala rabbi ij'al li aya, ay alamatan ala hamli imra'ati. Yace ya Ubangiji ka sanya mun wata alama wadda za ta nuna, alamar da za ta nuna min cewa matata ta ɗauki ciki. Saboda gashi an masa bishara, shi kuma ya san gashi ya tsufa, mata kuma ba ta haihuwa. Qala ayatuka alaihi Allah tukalliman nasa, ai tamtana amin kalamihim bi khilafi zikrillahi ta'ala. Ubangiji ce masa to alamarka akan wannan, akan cewa matarka ta samu ciki, shikenan ka kasa yi wa mutane magana. Shine ai tamtana amin kalamin, ya zama ka hannu gabarin yin magana da mutane bi khilafi zikrillahi ta'ala, sabanin ambatan Allah, salasata ayyamun, yini uku, ai bila yaliha, hadda dararanta, ma'ana kwana uku kenan, kai kwana uku cikin ka kasa yin magana, illa ramza ai isharatan, sai dai ko nuni, sai dai ku nuni, ba abin da za ka dinga yi a cikin wannan halin sai dai zikirin Allah. Za ka yi kwana uku ga haka a cikin haka. Ta wannan ne wato za ka ga wato su sufayi sai suka zaɓu. Akwai abin da a cikin irin halwoyi da su sufayi suke, akwai halwa da suke yi ta kwana uku, wadda ita yana daga cikin hasiyar ita wannan halwar, idan mutum ya yi ta to zai cimma muradinsa. Ba abin da ake yi a ciki sai irin wannan abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya dora annabi Zakariya. Ba za ka yi magana da kowa ba, ba za ka saurari kowa ba, ba abin da za ka yi in ba zikirin Allah ba, kawai zikirin Allah. To ta nan sufaye suka samu wannan halwar da suke yi. Yawa, wa zukur rabbaka, ya ce kuma ka ambaci Ubangijinka kasiran, ambato mai yawa. Wasabbih ay salli, ma'ana ka yi sallah bil ashi wal ibkari, Ka yi sallah da maraice da kuma safiya, da yammaci da safiya. Shine ya ce awakhirin nahari, ai ƙarshen yini, wa awailihi, da kuma farkonsa. Kaga nan wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce wazkur rabbaka kasiran, ka ambaci Ubangijinka ambato mai yawa a duk ibadu. Ba ibadar zaka ji Ubangiji yana kira a yi ta babu kaidi, a yi ta da yawa, sai zikiri. Can wani wajen zaka ji na cewa ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasiran, ku wanda kuka imani ku ambaci Allah ambato mai yawa. Haka kuma kaga a cikin suratul juma'ati shi ma fa iza qudiyatus salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Shi yasa zikiri ba abin da ake buƙatar mutum yi shi diwa in ba zikiri, shi ba shi da lokaci. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi haqqis samawati wal ard. Yawwa, can kuma a cikin hadisi kaga sai da Aisha tana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yazkurullaha fi kulli ahyanihi. A cikin hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ambatan Allah a cikin kowane hali, cikin kowane yanayi yana ambatan Allah. Shi yasa shi zikiri ambatan Allah, kamar yadda Imam Bukhari ya kafa wani babi a cikin ina tan kitabul wudu'i ne, yake cewa babu tasmiyati fi kulli halin wa indal wiqa'i. Ambatan Allah, babi zai magana akan ambatan Allah a cikin kowane hali, ya ce wa indal wuƙa'i, har lokacin da zaka je wa iyalanka akwai nau'in da zikirin da ake so ka yi. Shi sha shi zikiri za ga ba abin da ake buƙatar ka yi shi in ka zo mutuwa, ba abin da ake buƙata gare ka in ba zikiri ba. Shi yasa da Abu Talib ya zo rasuwa, kaga abin da shugaba ya ga masa kenan, ya ami qul la ilaha illallah kalimatun wa hajja laka biha inda Allah, ka fita la ilaha illallah kalma ɗaya in kafa ma hujja da ita gurin Allah. Shi yasa alhamdulillah za ga a cikin ɗariƙar Tijjaniya sai aka lizumta mana yin zikiri, da safe zikiri, da yamma zikiri, mi a fili mi a bayyane. Wai dan me? Dan mu zama cikin masu yin zikiri an bato mai yawa. Idan ba hakan ba sai gani sai daɗe bai zikirin ba. Yawa, kaga albarkar Shehu Tijjani sai zama muna daga cikin masu ambatan Allah ambato mai yawa. Na'am. Wa qalatul mala'ikatu.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفيك وطهرك واصطفيك على نساء العالمين.
Yace wazkur katina iz qalatul mala'ikatu, a yayin da mala'iku, ai Jibrilu, ma'ana nan wajen Jibrilu yake nufi, wato ya ambaci wato ta'aziman ne da wato girmamawa ne da shi sha'anin mala'ika Jibrilu, sai aka ambaci ga baki ɗayan mala'iku amma kuma shi ake nufi. Shi yasa ya ce ai Jibrilu, ka tuna a yayin da Jibrilu ya ce ya Maryamu, ya ke Maryamu, inna Allaha astafaki waɗa haraki min masisar rijali, haƙiƙa Ubangiji ya zaɓe ki, waɗa haraki ya tsarkake ki min masisar rijali, daga shafan mazaje, babu wani namiji da ya taɓa taɓa ki. Wasɗafaki, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsarkake ki ala nisa'il alamina, akan matan zamaninki, ai ahli zamaniki. Wato shi yasa nan wajen ya ce shi al-mufassir Shehu Suyuti yake cewa ma'ana ala nisa'il alamina ai ahli zamaniki, wato Ubangiji ya fifita ta, ya zaɓe ta akan matan zamaninta, saboda duba da wasu nususin na shari'a ko. Yawa, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, kaga ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kamula minan nisa'i, kamula minan rujali kasirun walan yakmul minan nisa'i illa Asiyatu wa Maryam. Yace daga cikin mataye, daga cikin mazaji akwai wanda suka yi mukamin kamala da yawa, amma a mataye ko wanda suka kai mukamin kamala sai ko Maryamu da ita Asiyatu ta Fir'auna. Kuma can kaga a cikin hadisi ingantacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Fadimatu sayyidatu nisa'i ahlil janna, ita sayyida Fadima ita ce shugaban matan aljanna gabaki ɗaya. Ai aljanna akwai Maryamu, akwai Hadijatu, kowa ma akwai shi a cikin aljanna. To kaga sai ta nan malamai suka cewa ita Fadima ai ta fifita kowa. Kuma kasancewar abin da Imam Maliku ya faɗa yake cewa shi ni ba zan fifita wani abu akan tsokar annabi ba. Haka ma da aka tambayi Maulanmu Shehu Tijani, shi ma abin da faɗa yake ya ce babu wata wadda za a kwatanta sai da Fadima, saboda ita ce wadda manzo Allah ya ce Fadimatu bad'atin minni.
Ita sai da Fadima jikin annabi ce. Da yi sa ni kuma nake cewa ba ma matan ba, har mazan ma ina kamata. Ai ba za a samu ba. To malam, jikin annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, muje. Ya Maryam kunti li rabbiki.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Ya Maryam kunti li rabbiki, ya Maryamu, wato ki kaskan da kai, ki biyu zuwa ga Ubangijinki, shine a ihi wasjidi warka'i ma'ar raki'ina, ai sallima almusallina, ma'ana ki yi sujjada, ki yi ruku'u tare da masu yin ruku'u, ma'ana ai ki yi sallah. Zalikal mazkur min amr Zakariya wa Maryam, wannan abin da ake ambato na lamarin wato annabi Zakariya da kuma ita Maryamu, min anba'il gaibi, yana daga cikin labarin wato abin da yake a ɓoye, shine ahbara ma gaba anka, yana daga cikin labarai wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rufe su. Nuhihi ilayka ya rasulullah, Allah ya ce muke wahayin su zuwa gare ka ya rasulullah. Wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum, ai baka zamo kana tare da su ba ya rasulullah a lokacin, a yayin da suke jefa alƙalman su filma'i a cikin ruwa, yaktaruuna, da suke yin ƙuri'a, liya zahara lahum ayyuhum yakfulu Maryama, domin ya bayyana gare su wane ne zai reni ita Maryamu. Wa ma kunta ladaihim iz yahtasimuna, ai baka zamo a yayin nan kana tare da su ba, iz yahtasimuna, a yayin da suke yin jayayya fi kafalata, a cikin wato wanda zai reni ita Maryamu. Fatan arufu zalika, ya ce balantana ka san wannan, fatukhbir bihi, ko kuma ka ba da labari da shi. Wa inna ma arabtahu min jihatul wahi, dahil dai ka san wannan ne ta jihar wahayi. To wannan ya isa ka daɗa fahimtar girman shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kunta ladaihim izilquna aqlamahu, baka tare da su. Ma'ana shugaba sallallahu alaihi wasallama ummiyin ne, ya bayyana a cikin gari na Maka wanda wallazi ba asfal ummi na rasulan, dukkanin mutanen Makka ummiyai ne, ban san wani abu ko karatu ba ko wani abu sha'anin ilimi. Mutanen Makka, manzo Allah ya taso gurin su, ba a taba ganin shugaba ya je gurin wani domin sanin wani abu ba, ba a taba gani ba. Amma a haka ya zo da Alƙur'ani, ya zo da ilimin farko, ya zo da ilimin ƙarshe, ya zo da irin wannan ilimin na Ahlul kitabi, irin sha'anin annabi Zakariya, tunda a lokacin ana tare da Ahlul kitabi a Madina su ake gayawa. Ya zo da wannan ya zo da wannan ilimin. Shi yasa za ga Imam al-Busiri yake cewa kafaka bil ummi mu'jizatan, yawa ya ishe ka wato mu'jiza a cikin wato annabi wanda yake ummi, a ce ya zo da ilimi, ilimin da ya game komai, ilimin da ya game komai, sallallahu alaihi wasallama. Na'am, muje.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Na'am.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Iz qalatil mala'ikatu, katina a yayin da Jibrilu ya ce ya Maryamu, ya Maryamu, inna Allaha yubashshiruki, haƙiƙa Ubangiji yake yana miki bishara bi kalimatun minhu, da wata kalma daga gare shi, ai waladin shine kalmar, ai da ismuhul masihu Isa ibn Maryama, sunansa Almasihu Isa ibn Maryam. Khadabaha bi nisbatihi ilaiha, ya ce an yi muhadaba da ita ne da dangana shi zuwa gare ta, tambihan, dan faɗakarwa, ala annaha taliduhu bila abin, bisa cewa za ta haife shi bila abin, ba tare da uba ba. Iz adatul rujali, domin yana daga cikin al'adar mazaje, nisbatuhum ila abaihim, Shine a dangana su zuwa ga iyayensu. To amma shi sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala tun kan a same shi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai dangana shi zuwa mahaifiyarsa, saboda a faɗakar cewa shi zai zo ne ba tare, wato ba tare da uba ba, zai zo ne ta ɓangaren uwa kawai. Shine ya ce wajihan ai za jahin, wato zai zamo ma'abucin alfarma. Yawwa, ma'abucin alfarma shine yake cewa ma'ana sayyidan wa mu'azzaman. Daga cikin ma yake cewa ma'ana zai zamo shugaba kuma zai zamo abin girmamawa fid duniya, a nan duniya bin nubuwati, Allah ya girmama shi da annabta, wal akhirati, a lahira kuma bi shafa'ati, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai girmama shi da alfarma. Ka san an ce shafa'a alfarma kenan. Yawwa, to a lahira zai zamo zai bayyana da alfarma wa darajatul ula, da kuma daraja wadda take madaukakiya. Shi yasa zaka ga wato yanzu kaga Annabi Isa nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya siffanta shi da cewa wajihan, mai alfarma ne, ma'ana abin girmamawa ne, ma'ana mai daraja ne, shugaba ne a duniya da lahira. Kuma Allah ya ce masa wa minal muqarrabina inda Allah, gashi kuma yana daga cikin wato wanda suka makusanta a gurin Allah. To ta nan zaka san kuma wato ya kuma shugaban halitta gabaki ɗaya. Shi gashi Ubangiji ya faɗa alfarmarsa, ya kuma alfarman manzon Allah. To kaga sai ga ita alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta shafe ma dukkanin alfarmomi, saboda shi shugaba sallallahu alaihi wasallama a duniya ba wanda ake neman alfarmarsa sai shi, a lahira ma alfarmarsa ake nema. A duniya domin Ubangiji shi ya bawa komai, komai annabi ya bawa Allah. Idan kana nema a gurin Allah shine zaka je gurin annabi ka nema, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce. Sayyidina Anas yake tambaye shugaba, yake cewa ya Rasulullah, yake cewa sa'altun nabiyya sallallahu alaihi wasallama an yashfa'a li, ya ce na roki manzon Allah, inji Anas a hadisin Turmuzi, hadisi hasani, na roki annabi, haka ya ce manzon Allah na roƙa an yashfa'a li, da yamin alfarma a alƙiyama. Manzon Allah sai ya ce ana fa'ilun, zan yi ma alfarmar. Ba cewa ya ce zan roƙa ma Allah ba, a ni zan yi ma alfarmar. Ai in yayi ne shine Allah yayi. Sai na Anas ya ce to ya Rasulullah, fa aina aqlubuka, idan mun je kiyama to a ina zan neme ka in mun je alkiyama? Manzo Allah ya ce masa utlubni awwal ma tatlubni ala sirati, farkon inda zaka same ni akan sirati. Ka ji fa a ranar alkiyama fa da Ubangiji yake cewa limadul mulkul yawm, a ranar da ba wani mai mulki sai Allah, a ranar da hadisi ya tabbata Ubangiji zai tajalli da wani irin fushi gababu wanda bai taɓa yin irinsa ba, kuma ba zai nan gaba ba zai irinsa ba. A ranar ne fa Anas yake tambayar manzo Allah, ya Rasulullah, ni a ranar ina so kai mun alfarma. Manzo Allah ya ce zan yi alfarmar. Har yake to ya Rasulullah, a ina zan ganka? Yace farko inda zaka same ni akan siradi. Yace fa illam alqaka ala siradi, ya Rasulullah, idan mun je kan siradi kuma ban ganka ba fa? Yace wa tulubni inda mizani, ka je gurin inda ake awon aikin bayi, ka je ka same ni anan. Yace ya Rasulullah, fa illam alqaka inda mizani. Yace in na je gurin mizanin ma ban ganka ba fa? Yace wa tulubni inda alhaudi, ka je gurin inda tamkin alkwasara yake zaka gani. Yace kai la uqi wa hadhihi salasul mawadin, ya ce a gurare uku nan in ka je zaka gani. Kaga da kaji ka san manzon Allah alkiyama ma shugaba ne, sarki ne. A'a, to yanzu in ba shugaba ba alkiyama ya ce a same ni a waje kaza, a same ni a waje kuma za ku zo zan yi alfarma. To shi sa alkiyama alfarmarsa ake nema. Baka di shi Rabi'atu bin Malik al-Aslami a cikin hadisin Muslim da Imam Ahmad me ya ce wa Annabi? Yace manzo Allah ne ma tambaye shi, ya ce roƙe ni, salni. Shi kuma da ya duba sai ga to ya roƙi duniya kuwa, ya roƙi lahira mana. Sai ya ce ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil jannati, ni abin da nake roƙar ka ya Rasulullah, in zama ina tare da kai a aljanna. As'aluka fa ya ce wa manzon Allah, manzon Allah kuma bai ce masa a'a ba. As'aluka murafaqataka fil jannati.
To annabi kenan, a lahira kenan, alfarmarsa ake nema, balantana kuma a nan duniya. Daman a nan duniya in ka duba sahabbai komai gurin annabi suke zuwa. In ba lafiya su tafi gurin annabi, in wata buƙata ake nema gurin annabi, to ai nan ne zuwa gurin Allah. Komai a nan Allah ya ajiye a gurin manzon Allah. Ko hadisin Abdullahi bin Atik da manzon Allah ya ke shi ya je ya kashe Abu Rafi'in, wannan katon kafirin, bajin ya je yayi abin da zai dawo zai sako da kabini, sai ya faɗi, yana faɗuwa wajen agarasa sai ta zari ya karye. Kaga yato da langa, mun kanta ya cikin Sahih Bukhari, yana zuwa ya miƙo manzon Allah kafar, manzon Allah ya shafi kafar, shikenan. Ya tafi wajen mai ɗori mana. Ga Abu Lubabata lokacin da aka je wannan Banu Quraiza, ya zo ya faɗi sirrin manzon Allah, ya ce duk yanka ku za a yi. Yana faɗa sai ya gane ya laifi. Me yayi? Sai ya dawo masallaci ya ɗaure kansa, ya ce ba zan kwance kaina ba har sai Ubangiji ya karɓi tubana. Manzon Allah ya ce ina ma ya zo wajena, da shi kenan sai a karɓe shi. Idan kana neman abu tafi gurin annabi malam, mu gurin annabi za mu je, wallahi gurin manzon Allah za mu je sallallahu alaihi wasallama. Na'am, bismillah mu je.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Wa yukallimun nasa, kuma yana zantar da mutane fil mahadi a cikin tsumman goyo, ai ɗifilan, ma'ana tun yana halin wato tasowarsa, yana ƙaramin, yana cikin kamar jariri, qabla waqtil kalami, tun kafin ya fara zance, wa kahalan, kuma yana zantar da mutane wa kahalan, a halin yana gwarzo, yana gwarzo, minas salihina, kuma gashi yana daga cikin wato mutanen kirki. Shi sa kaga babban malamin nan wato Zamakhshari yake cewa faɗin Ubangiji da yake cewa wai kallima nasu fil mahdi wa kahala, shine ya ce ma'ana yana zantar da mutane a cikin wa'annan halaye, irin zancen annabawa da zancen da yake yi lokacin yana cikin ɗan shekara 2 ko shekara 3, da shekara da zancen da ya yi irin yana kai shekara 30 da wani abu, ya ce duk ba za ka bambance ba, duk zance ne fasihi, zance mai ma'ana, zance na nutsatsen mutum. Annabawa kenan, haka Allah ya zaɓe su mala. Na'am. Qalat rabbi.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Na'am, ya ce qalar naka ja qala rabbi na'am qalat rabbi, tace ya Ubangiji, in ji ita Maryamu, anna yakuna li waladin, ta yaya wato ɗa zai samu gare ni, walam yamsasni basharun bi tazawwujin wala gairihi, alhalin wani namiji, wani mutum bai taɓa ni ba, ma'ana wani na mutum bai zo wajena ba ta hanyar aure ko wani aure, ya za a ce kuma in zo da ɗa, ta yaya haka zai yi? Tana mamaki. Ƙala al'amur kazaliki, ya ce lamarin kamar yadda kika gani ɗin nan, ta hanyar halittar ɗa minki daga gare ki bila abin, ba tare da uba ba, haka lamarin ike. Domin Allahu ya khluqu ma yasha, Ubangiji yana halittar abin da ya so. Idza qada amran, idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nufi wani lamari, ai arada khalqahu, ya nufin halittar wani abu, fa inna ma yaqulu lahu, dahir da yana cewa da shi kun, kasance, fa yakunu, ai fa huwa yakunu, abin nan sai ya kasance. Shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala in iradarsa ta nufi abu, sai dai in iradar bata fi nufa ba, iradarsa tana nufar abu, to abin sai ya kasance. Shi yake cewa kun fa yakunu kenan. Shi yasa kuma kullum muke ga yan uwa muke cewa wato janabi na sayyidina Rasulullahi, shi duk abin da ka sani na baye baye na siffofi na kamala Allah ya bawa annabi. Allah ne ba za ka ce wa manzon Allah ba, Abdullahi ne. Yanzu hatta muqamin kun fa yakunu ɗin nan Allah ya bawa annabi. Gashi muqami na Allah ne, to Allah ba manzon Allah. Abinda zai tabbatar ma da haka, in kana bibiyar sirar manzon Allah da ahadisu, za ga in manzon Allah ya faɗa abu, yana faɗar abu za ga abin ya kasance. Yanzu ka duba a cikin hadisin Abu Dawud, Wanda sanda Sayyidina Jabir ya rashin lafiya, manzo Allah ya je ya gaishe shi, shi yana ganin ma mutuwa zai, har yana tunanin cewa to yanzu wa zai gaje shi. Manzo Allah sai ya ce la araka mayyitan min waje ika hazihi, ai ba za ka mutu ba daga wannan rashin lafiyar taka. Shikenan san ba zai mutu ba. Ga sanda za a tafi Khaibara, akwai Amir bin al-Akwa'i, dan uwan Salamatu bin al-Akwa'i. To mutum ne mawaki. Sai sahabbai suke cewa ala tasmi'una min huna hatika, yanzu ba za ka Amir ka dan yi mana wani abu na waƙoƙin ka mana, wani dan rajazi mana. Sai ya haɗe dinga yin waƙa. Sahabbai suna tafiya yana ta yin waƙa, yana ta yin waƙa. Sai manzo Allah ya ce mana sa'i'u, wane ne wancan? Ya tambaye shi. Sai aka ce ai Amir ne ya Rasulullah. Sai ya ce yarhamuhullah, Allah ya ji kansa. Suna jin shugaba ya ce Allah ya ji kansa, sai wanda kansa bai ce shikenan wajabar, shikenan ya mutu, shikenan ya mutu. Kawai manzo Allah ya ce Allah ya ji kansa. Ai yawanci sai an mutu ake cewa Allah ya ji kansa ko. To tun da bakin nan mai alfarma ya ce Allah ya ji kansa, shikenan a take fa sai ya mutu, a take sai ya mutu. Kuma ga hadisin Ummu Zufar wanda Imam al-Bukhari ya rawaito. Kaga Ummu Zufar mace ce wadda wani yanayi yana kama ta, wanda idan tashi rashin lafiya har ta dinga yayyage kayan jikinta, tana yayyage, sai ta zo gurin manzon Allah, ta zo gurin shugaba ta ce ya Rasulullah ai mun addu'a. Sai aka ce mata to in kin haƙuri ki zauna da wannan ciwon naki shikenan a baki aljanna, idan kuma kina so a yi miki addu'a Allah ya yi. Ta ce ya Rasulullah zan haƙura, to amma ya Rasulullahi in ciwon ya kama ni ina ciccire kayana, ina so ya zamo ga ciwon amma in daina yayyage kayana. To shikenan ba za ki kuma cirewa ba, shikenan. Shi yasa Ibn Abbas duk sanda ya ganta daga baya sai ya ce wa yake so ya ga yar aljanna? Sai ya ce to kun ganta nan, wannan bakar macen yar aljanna ce. Saboda me? Saboda bakin annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Haka kaga shi ma Sa'adu a lokacin fatahu Makka, kaga shi ma yana rashin lafiya har yana kuka, yana ce yanzu haka za a banni, shikenan duk ƴan uwana za su zo hijirarsu ta cika su koma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shafi fuska sai ya ce Allahumma ashfi Sa'ada, Allah ka ba wa Sa'ad lafiya. Shikenan tunda ka ne san cewa ba zai mutu ba, sai ya ce amma shi ko Sa'ad walakin albaisu Sa'ad bin Haulata, sai dai wancan wanda yake talaka Sa'ad bin Haulata, manzo Allah yana tausaya masa. Shikenan sai aka san shi kuma mutuwa zai, sallallahu alaihi wasallama. Yawa to isa mutane sha'anin shugaba girma ne da shi, kuma a cikin alƙur'ani za ka dinga ganin lamarin shugaba. Shi yasa sai da Aisha da aka tambaye ta waya ɗabi'un manzon Allah, ta ce alƙur'ani. To a irin nan wani ba sai irin walakun tafazzan galizar kalbi lam faddu min haulaka, har irin su kun faye ko na ɗin nan duk ɗabi'u ne na annabi, sirrin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
ويعلمهم الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Mu ƙara ka cikin irin wannan akwai qalbul ayani, wannan an duba a shafa mai a shafa duk ya kawo shi abubuwa wanda ga abu yadda yake, amma manzo Allah yanzu yanzun nan sai a canja wannan abun. Inda wa inna tana al Mustafa aini kimiyya faqad sara azban ma'u milhin ta'awwada. Ice ne za a miƙo wa shugaba in ya girgiza sai ya zama makami, sai a ba wa sahabi a ce ai yaƙi da shi. Irin wannan ba za su lissafu ba sallallahu alaihi wasallama. Wa yu'allimuhu alkitaba bin nuni wal ya'i, ko wani allimuhu, Ubangiji kuma ya sanar da shi alkitaba ai alhadda rubutu, wal hikimata da kuma hikima, an ce annubuwata kenan annabta, wat Taurata da kuma at-taura, wal injila da injila. Wa naj'aluhu rasulan, Allah ya ce kuma mu sanya shi ya zama manzo ila bani Isra'ila, zuwa banu Isra'ila, fisiba Tun a halin tasowarsa, au ba'dul buluyi, ko kuma a bayan ya balaga ya kai lokacin girma. Fana faha Jibrilu fi jaybi dir'iha, dan haka ita Maryamu sai Jibrilu shikenan sai ya busa a cikin wato wuyan aljihun rigarta, fahamalat, nan take shikenan sai ta yi ciki. Nan take kawai kunne Allah shikenan sai cikin ya zo, babu namijin. Wa kana min amriha ma zukira fi surati Maryama, lamarin ta kasance shine abin da Ubangiji ya faɗa a cikin suratu Maryam. Falamma ba'asahu Allahu ila bani Isra'ila, yayin da Ubangiji ya aiko Annabi Isa zuwa banu Isra'ila, qala lahum, sai ya ce da su, inni rasulullahi ilaikum, ai ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku, tun yana cikin halin wato tsimman goyo. Anni muje ko ka karanta shi, anni ai bi anni, da cewa ni qad ji'tukum bi ayatin, haƙiƙa na zo muku da wata alama, alamatan ala sidiki, wata alama akan gaskiyata, min rabbikum, daga Ubangijinku. Hiya, ita ce, anni akhluqu lakum, cewa ni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati at-tayri, cewa ni ina suranta muku daga yumbu, wato in suranta muku ka hay'ati at-tayri, kamar siffar tsuntsu, ai misal suratihi, yadda ka san siffan tsuntsu. Fa anfukhu fihi, Annabi sai ya ce sai in yi busa a cikin wannan abin da ya shata din kamar shuka tsuntsi, fa yakuna tsairan, wa fi qira'atin ta'iran, ko kuma shikenan sai ga ya zama tsuntsu, sai tsuntsu ya tashi. Sai ya ce bi iznillahi, amma duk wanda yana tabbata ne da izinin Ubangiji, ai bi iradatihi, da nufin Allah. Fa khalaqa lahumul hufasha, to atake Annabi Isa sai ya shata musu jemage, la'annahu akmalu tayri khalqan, domin shi a cikin tsuntsaye babu mai cikar halitta irin jemage, yana da haƙora. Yawa, yana da haƙora, yana da baki, kusan Allah ya masa abubuwa da ya wata. Fakana ya ɗiru, Annabi Isa ya shata shi, yake nan sai gashi yana tashi. Wa hum yanzurunahu, alhalin su suna duba zuwa gare shi. Fa iza gaba an ayunihim, idan ya buya daga idanunsu, saqata mayitan, sai ya faɗo kuma yana mace. Wa ubri'ul akmaha, ya ce kuma ina warkar da wanda aka haifa da makanta, wal abarasa, da wanda yake mai cutar baras. Wa khussa zikiri, an keɓanci da akamahu da abarasu da ambato domin cewa su cututtuka ne wanda suke da wahalan magani, cututtuka ne masu wahalan magani, amma haka Annabi Isa shikenan sai dinga warkar da su. Yawwa, domin aiko Annabi Isa ya kasance a zamani ne na dubbu, shine ya ce fa abra fi yawmin 50 alfa alfa biddu'a bi sharɗil imani. An ce a rana ɗaya sai da ya warkar da mutum 50,000 in yi addu'a ya warkar da su, amma ba sharaɗin za ka yi imani, za ka yi imani da Allah. Wa uhil mauta, kuma ina rayar da matacce. Kaga wannan sifa Allah ce, amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ba Annabi Isa shi ma ga ce wa uhil mauta, ina rayar da matacce. Wa Allah shine mai komai, annabawa daraja ce da su a gurin Allah. Yawa, wa uhil mauta, ice ina rayar da mace bi iznillahi, amma da izinin Allah. Da mun komai sai da izinin Ubangiji. Karrarahu li nafi tawhumul uluhiyya, ya maimaita cewa bi izinin Allah saboda a kore zaton uluhiyya da suke wa Annabi Isa da suke dangana masa allantaka. Wannan ba haka ba ne. Shine ya ce fa ya azara sadiqan lahu, an ce a nan take Annabi Isa sai ya rayar da azara. Yawa, wa ibn al-ajuza, da ɗan tsohuwan nan, wa ibn al-ashira, da ɗan ashira wanda yake wa ibnatul ashira, wanda take mai wanda an santa mai sha'anin ushiri ɗin nan, wa walada lahum, da kuma ɗansu Wasama binu Nuhun. A take kuma ya tashi wato Samu ɗan Annabi Nuhu, wanda tsakaninsu da Annabi Isa shekara 4000 ne, amma nan take Annabi Isa ya tashe shi. Shine ya ce ya tashe shi, an ce da ya tashe yana tashinsa, da ya tashi sai ga rabin kansa ga baki ɗaya ya furfura. Sannan ya ce masa mutu, kuma mutu. A take sai ya mutu. Ya ce wa unabbi'ukum, kuma ina ba ku labari bima ta'kuluna, da abin da kuke ci, wa ma tadakhiruna, da abin da kuma kuke koyewa, fi buyutikum, a cikin gidajenku, mimma lam u'ayinuhu, daga abin da ban gan shi ba.
Fakani yukhbiru shahsa bima akala wa bima ya'kulu ba'du. Annabi Isa ya kasance idan ka zo gurinsa sai baka labarin abin da ka ci, abin da zaka ci nan gaba ma sai baka labari. Inna fi zalika, haqiqa a cikin wannan, la'ayatan lakum, akwai ayoyi gare ku, akwai izina gare ku, in kuntum mu'minina, idan kun kasance ku mu'minai ne. Yawwa, yanzu kaga duk wannan wato rayar da matacci, warkar da mara lafiya, duk aiki ne na Allah. Amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ba wa halifansa Annabi Isa. Yawwa, sai ba wa halifansa Annabi Isa. Na'am.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة والإنجيل وأحل لكم بعض ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Wali uhilla ko Yace waji'tukum musaddiqan, kuma na zo muku ina mai gasgatawa lima baina yadewa yadayya da abin da yake gabana, ai kabali gabanina, minat taurati shine at-taura. Wal uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, kuma in halatta muku shashin abin da aka haramta muku. Fa ahalla lahum minas samaki, shikenan sai ya halatta musu wato daga cikin kifi, wa tsaira ma la sisata lahu, sannan ya halatta musu irin tsuntsu wanda bashi da ƙaya, wanda bashi da ƙamborai. Wakila wasu malaman suka ce a halar jami'a gabaki ɗaya duk abin da su can ahli kitaba aka haramta musu duk ya halatta musu. Fa ba'adun suka ce shi ba'adu da ya ce wal uhilla lakum ba'adal ladhi bi ma'ana kullun ce ta zo ne da ma'anar kullu, Allahu alamu. Waji'tukum, kuma na zo muku bi ayatin da wata aya min rabbikum daga Ubangijinku. Fattaqullaha, dan haka ku ji shayin Ubangiji, ku ji tsoron Allah, wa'adi'uni, kuma ku bi ni fi ma amurkum bihi, cikin abin da nake muku umarni da shi, min tauhidillahi, daga kadaita Ubangiji, wa da'atihi, da kuma da'ar Ubangiji. Shi a cikin komai ba abin da ya kai takawa. Yawwa, abin da annabawa sun zo da takawa, a dishayin Ubangiji, a duk tsoron Ubangiji. Yawwa, shi yasa wato inna akramakum indallahi atqakum, da ita takawa da ita ce ake fifita, ita ce girman mutum, ita ce darajar mutum a gurin Allah fa. A gurin Allah ita takawa ita ce darajar mutum. Shi yasa ya ce fattaqullaha, ku ji shayin Ubangiji, wa adiuni, kuma ku bi ni fi ma amurkum bi, cikin abin da nake umarta ku da shi, min tauhidillahi, na kadaita Allah, wa da'atihi, da da'asa. Shi yasa shi tauhidi kamar yadda wasu musamman ina ji ko ana kawo labari, idan an ce tauhidi za ga wasu aka ce wai abu dan annabi sai su ce wai kamar wannan za a ɓata tauhidi. To kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne. Shi yin abu saboda annabi shi ne haƙiƙanin yi saboda Allah, ba don komai ba, domin Allah ma yana yi saboda annabi, sahabban manzon Allah suna yi saboda annabi. To ba da sahabbai muke koyi ba? Yanzu a cikin hadisi ingantacce sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah tajawaza li an ummati ma waswasat bihi suduruha. Ubangiji li maf'ulan li ajalihi, saboda ni yayi rangwame ga halitta duk abin da kiradan suke musu waswasi, Allah ya yi musu rangwame saboda ni, in ji annabi. Allah bai yi saboda annabi ba? Kuma Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzon Allah shi ya fi cancanta a nemi yardarsa. Yanzu ba za ka abu don neman yardar manzon Allah ba? Yi don neman yardar manzon Allah shine yi don Allah. Sannan lokacin da aka yi Hunainu, bacin an yaƙin Hunainu an dawo, su Hawazin sun yi dana sani, sun zo sun nemi a dawo musu daga ɗayan ko dukiyarsu ko jama'arsu. Yadda ya zo a cikin nassin Sahihul Bukhari, Shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya tara sahabbansa zai gaya musu abin da su Hawazina suka zo suka faɗa kan cewa za a mayar musu da ɗaya daga cikin ko jama'arsu da aka kama suka zama bayi ko kuma dukiyarsu. Abin da suka ci suka ce ɗayyabna zalika li rasulillahi lahum, mun halatta musu amma saboda annabi. Ɗayyabna mun halatta musu li rasulillahi ai la ajr rasulillahi saboda annabi. To amma yau in ka ce wai abu saboda annabi sai wasu nan ganin ba wai. Ga sahabbai sun yi saboda annabi. Sahabbai har sadaka suke yi, hadiya suke kawo gurin manzon Allah amma dan annabi suke yi. A cikin hadisin Bukhari, kanan nasu ya taharrauna bi hadayahum ayyama Aisha ta yabtaguna bi zalika mardata rasulillahi. Sahabbai sun kasance suna nufo da hadiyoyinsu gurin manzon Allah in manzon Allah yana ɗakin sai da Aisha. Dan me yabtaguna bi zalika mardata rasulillahi? So suke manzon Allah ya yarda. Dan haka suke hadiyar suke bayarwa dan neman yardar annabi. Kaga shine yi haƙiƙa yi dan Allah din. Idan Allah ya uwa a dinga kiyaye irin wayannan. Ita ma kaga wannan Saudatu ce ta ba sai da Aisha kwananta, sai ta ce a haddat yau mahali la Aisha ta tabtagi bi zalika mardatu Rasulullahi, ita ma dan neman yardar manzon Allah. Kuma wannan Ka'ab bin Malik lokacin da aka yi masa afuwa bayan abin da ya faru a cikin sha'anin Ka'ab bin Malik, a cikin sha'anin tubansa da aka karɓa su ukun nan, kaga abin da ya faɗa, inna min taubati an khala amali sadaqatan ila Allah wa rasulihi. Yace yana daga cikin tubana ni da zan yi wa Allah, ga baki ɗayan dukiyata zan ba da ita sadaka lillahi wa rasulihi, saboda Allah saboda annabi. Kuma cikin Sahihul Bukhari haka Ka'ab bin Malikin ya faɗa. Saboda haka yan uwa, duk abin da zaka yi wallahi ka yi dan annabi. Duk abin da zaka yi saboda annabi. Ko iyalanka zaka ba abinci ba suka ce saboda alfarma annabi na baku. Kuma duk wanda zai ba mu abu in ba zai ba mu dan annabi ba, dan Allah kada ya ba mu. Duk wanda zai ba mu abu in dai ba dan annabi za ka yi mana ba, ko za ka yi mana wata alfarma in dai ba saboda manzon Allah ba, ko a duniya ko a lahira wallahi ba ma buƙatar alfarmarka, kuma ba ma buƙatar ka ba mu, ba ma buƙatar kai mana. In za ka kula mu in ba dan annabi ba, wallahi kar ka kula mu ka kai mana magana. Amma in dan annabi ne, bismillah. Saboda mu ma saboda annabin muke yi. Malam mu fa mahaukata ne cikin soyayyar annabi. Wallahi wallahi mahaukata ne, ba mu san komai ba sai annabi. Bawan Allah ne, amma duk darajar da ka sani in ka halarto ta manzo Allah wuce nan. Haka Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa, iza qulta Abdullahi sayyidu khalqi fa qul fihi ma qarshi talata ta shil idra ko litamsil lahu ma talata la ta shil idra. Wani wajen ya ce la ta shil kubra. In dai ka ce wa manzon Allah Abdullahi bawan Allah ne, to duk abin da ya zo na daraja, na kamala, na siffofi masu kyau, to ga yawa annabi, manzo Allah ya wuce nan. Ya wuce nan. Sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda na faɗa ran nan ƴan uwa, wato mita ka tsantsan da yin ladabi a janabi na sayyidina Rasulullahi. Mita ka tsantsan. Yanzu fa wasu ne ta mima suka zo suna cewa ya Muhammadu ukhruj ilaina, amma Allah ya daka musu tsawa. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqiluna. Allah ya ce musu mahaukata saboda sun daga murya suna kiran manzon Allah ta bayan gida. Kuma Muhammad dan Salama, wanda kwanaki na faɗa, lokacin da shugaba ya tura shi gurin wato Ka'ab bin al-Ashrafi, kafiri ne, saboda cutarwar da yake da musulunci yana yaɗa ɓarna shi Ka'ab bin al-Ashrafi. Manzo Allah ya ce wannan dole a gama da shi. Ka'ab shi Muhammad dan Salama da zai tafi, to sai ya ga idan ya je gurinsa haka ba zai iya cin masa ba, dole sai ya je masa da wata sura kamar wadda ba ta musulunci ba. Sai yake tunanin me zai, sai ce idan ya je dole sai ya faɗi wata magana wadda za ta nuna kamar rashin ladabi ga janabi na sayyidina Rasulullahi, wanda ta nan ne shi Ka'ab dan Ashraf zai yarda da shi, kaga ta nan zai shige shi ya isar da saƙon Allah da annabi. Abin da zai faɗa shine inna hadhar rajula qad sa'alana sadaqatan wa annana. Wannan mutum yadda ya faɗa, wannan ƙasaitattun mutum Ya tambaye mu sadaka har ma yana wahalar da mu. Abun fa da zai faɗa kenan, amma sai da ya nemi izinin manzon Allah. Ya Rasulullahi, min izini idan na je ga abin da zan faɗa. Ashe wannan kalmar ma za ta kai mutum ga kafirci. Kawai ya dangana cewa manzon Allah yana yawan tambayan mu kuma gashi yana wahalar da mu. Wannan kalmar fa zai faɗa ka abu shi Muhammad dan Salama sai ji tsoro, sai da ya nemi izinin manzon Allah, ai mun izini zan faɗi wata kalma. Manzon Allah sai da ya mar izinin ta, amma izini ka faɗa. Sannan ya je yana zuwa wajen ka Abu bin al-Ashar, ya ce to ai dai yanzu gashi dai kullum ana ta roƙon musu kuɗi, kuma gashi ana ta wahalar da mu. Kabi ya ce ai na gaya muku, ai daman za a yi haka. Shikenan ya yarda da shi, kuma ta nan ya samu dama ya je, shikenan ya gama da shi, ya ɗauki rayuwarsa. To abin da nisa fahimta, wannan fa kalmar zai faɗa sai da ya nemi izininta. To kai kuma duk abin da aka faɗa izini ka samu? To yan uwa a kiyaye. Ba mu da mu kanmu ɗin nan, duk abin da za ka raba shi ga janabi suna rasulullah ka san menene. Kai ko masu yin yabo na shugaba ka kiyaye, ba kowace kalma ake raba ta ga annabi ba. Nan halara ce mai buƙatar ladabi, saboda nan kana yin rashin ladabi a janabi na sayyidina rasulullahi, ƙofar kafirci zaka fada, kafirci zaka fada, tsullu kafirci zaka fada. To yan uwa a kiyaye, saboda martabar manzon Allah martaba ce ta Allah, janabi ne na Allah, shi annabi bawan Allah ne. Shi sa za ga Allah yana sai ga Allah yana cewa man yuti rasul faqad ata Allah, wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. In annabi ya abu sai ga Allah yana cewa shi ya abu, sallallahu alaihi wasallam. To dan Allah yan uwa mu dinga kiyayewa da irin wannan zamanin. Inna Allaha haqiqa Ubangiji rabbi wa rabbukum, Ubangiji na ne kuma Ubangijinku, fa abuduhu, dan haka ku bauta Ubangiji ku kadaita shi. Hadha allazi amurukum bihi, wannan abin da nake umartar ku da shi, siratun ay dariqun, wato tafarki ne mustaqimun wanda yake miƙaƙƙen tafarki. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ɗan uwa saka da alheri, kuma alhamdulillah Allah maimaita mana. To saboda yanayin lokaci, dan abin da za a yi yanzu za mu bawa mai sunan shehi mai raɗin suna limamin mu na nan zawiya zai ɗan tofa mana ko kalma ɗaya ne ko kalma biyu, sannan mu ba sai di arabi, sannan kuma sai mu bawa baban namu Shehu Malam Mahadi kuma ya mana addu'a, wanda a cikin addu'ar bayan addu'a ga 'yan uwa da duk ahalin zawiya da makota da dukkanin al'ummar musulmi a shigar da su cikin addu'a, da kuma a yi addu'a ta zaman lafiya a ƙasa, a yi addu'a na Allah ya kuma ya laɗafa al'umma kuncin da ake ciki Allah ya yi, kuma da mamatanmu Allah ya gafarta musu, wanda suka koma zuwa ga Allah kuma Allah ya gafarta mana. Kuma muna da marasa lafiya musamman da ɗaya daga cikin iyayenmu baban Malam Ibrahim Mai Ashafa tana cikin halin larura, tana asibiti, a sanya ta cikin addu'a. Ga kamar ɗan uwan Musanin Jahu da kuma Sharif, wanda dukkanin suna cikin halin jinya da gaske. Kuma a wannan shekarar mun yi rashi da gaske a wannan in shekarun, musamman a wannan shekarar mun rasa ɗan uwanmu Malam Aminu, dan limamin zawiyanmu Malam Mai Falasko, shi ma mun rasa shi ina tun a wannan shekarar ne ko. Sannan kuma akwai ɗaya daga cikin malam shugabanni da ya rasu, ɗan Sharif Ibrahim Sale, Shehu Musa Kazim. Sannan kuma akwai 'ya'yan Shehu Sirrin Bai ɗan Shehu Ɗaya Rubuci, a yau kwana 2 ko 3 Allah ya musu rasuwa, kusan mutum biyu sun tafi rufe tafsirin Maulana Shehu Ɗaya Rubuci, Allah ya musu rasuwa, a sa su cikin addu'a. Sannan kuma akwai ɗan uwan wanda baya rabu da wannan zawiyar, Malam Isma'ila Mahuta cikin Katsina, da yawa wasu sun san shi a nan, shi ma a kwanan nan Allah ya masa rasuwa. Sannan kuma akwai daga cikin wanda suka rasu akwai Malam Bello Ƙaraye, wanda kowa ya san shi a nan wajen, jajirtacce ne, yana daga cikin ɗan maka duk karatun da muke gudanarwa a nan zawiyar Bello Ƙaraye da shi muke gabatarwa. To kuma gashi a cikin wannan shekarar da tuni muna tare da shi a nan wajen, hakika mun yi rashi, mun yi rashin Malam Bello Ƙaraye. To shi ma a sa cikin addu'a, Allah ya jaddada masa rahama. Ga Malam Muhammadu Okene, shi ma a sa cikin addu'a. Daga ciki kuma ga babanmu ɗaya daga cikin iyayenmu na wannan unguwar, Alhaji Zubairu Imam, Shi ma muna addu'a gare shi, shi ma bai fi wata 4 ba ko wata 5 da rasuwa, shi ma masu cikin addu'a, duk Allah ya gafarta musu. Ga Sharif Balarabe, shi ma a kwanan nan muka rasa shi. Ga kuma irin su Malam Ibrahim Sufi Gwammaja, Malam Ibrahim an san shi Sufi wanda yake wanda baya rabo da nan, shi ma duk a cikin wannan shekarar, da wasu dai wanda duk mun manta da su. Eh, ga na Malam Balarabe na Abbas Safari, to duk dai a shigar da su cikin addu'a. Alhamdulillah. Barkallah dan abin nan mi kamsa ma mi sunan shi. Bismillah.
Assalamu alaikum. Kuma alhamdulillah, kamar da muka gani da lokaci ya ƙure, muna godiya ga Allah, Allah ya taimaka mana, Allah ya saka da muka alheri, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara shekaru. Muna sanar da ƴan uwa cewa wannan zama da aka yi, wannan karatuttuka, to akwai YouTube namu Halifa Tijjani Haraji. An duba mutum zai ga wannan karatuttuka da aka yi na shekarun da suka shige ma, da majalisai ma da majalisai da ake yi. Kuma a wannan zawiya ta mu dama, kamar da aka sani, akwai karatuka da ake gudanarwa tun lokacin shi wani Alhamis da Juma'a. Malam Ibrahim shi ma yana gudanar da Ashifa da safe 8 zuwa 9. Asabar da Malam Juma'a Halifa ya yi wannan karatun fiqhun ɗariƙi da Sahihul Bukhari. Bacin da muka gama wannan aikin, Allah ya saka da alheri. Kuma ranar Juma'a, ranar Alhamis da yamma, akwai karatu da Halifa yake gabatarwa, fasara Alburda da kuma Umdatul Ahkam da kuma fiqhun ɗariƙi. Shi ma kwanan an yi saukar su alwar jawabu na ɗariƙa da dai sauran hidindimu. Kuma muna ƙara sanar da 'yan uwa akwai makaranta ta Maulana Shehu Ali Harazimi wacce take gidan Halifa a can Sharaɗa, wacce ta haɗa Alƙur'ani ce da kuma karatukan musulunci da fanninnika da tsare-tsare masu gudanar masu gamsarwa a kan sha'anin addini wanda aka tsara su. Allah ya amfana da mu, Allah ya amfana da mu. Kuma muna ƙara godiya ga Allah, muna ƙara addu'a Allah ya ƙara jan rayuwar Halifa, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da abubuwa na alheri da ake gudanarwa. Akwai karatu da aka sa mana wanda muna alfahari da shi. Har ga shi da Alƙur'ani kullum bayan magariba ana yin juzu'i biyu, duk watan duniya ana yin sauka Alƙur'ani. Da kuma karatuka da ake yi a cikin falo haka da hantsi. Da duk dai wannan abubuwa na alheri wanda muna bayyana ɗan uwa ne, lokacin da mutum yana da dama sai a samu shiga cikin ta. Ga zawiya dai da alheri, ga diwani wanda duk duniya muna alfahari da shi. Kullum da yamma sai an gudanar da karatun diwani na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a wannan zawiya mai albarka. Allah ya maimaita mana, Allah ya saka da alheri. Akwai sanarwa kuma ta sauka da za a yi ta Ashifa gobe da Malam Malam Abba Isa insha Allah.
Abba.
Eh, gobe insha Allah. Malam Abba Isa na gidan malam. Ga ustazi shi ma ran Laraba insha Allah, shi ma da dare a can gidansa akwai sunan shi ustazi. Allah ya saka da alheri. Eh, a shafa ta mu ita ran Laraba ta mu tana ran Laraba za a yi. To mai sunan shi ustazi shi ma ranar Laraba ne akwai tafsiri da yake. Allah ya saka da alheri.
Bismillah. Eh, ai yanzu abin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. A gurguje ba tsawaita za ba, bayan godiya ga Allah da salati ga manzon Allah, da jaddada godiya ga jagoran shi ne asalin wannan alhairi, shi ne Harazimi, da kuma shi Halifa da ya tsaya a kan wannan lamari da mataimakansa duka da yan uwansa har hadiman shehi. Muna ce musu Allah ya saka musu da alhairi. Allah ya masa sakamako da soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To kalma biyu zan faɗa game da wannan nasihohi da Halifa ya mana. Kusan yi magana ne akan addini dungurungun, domin shi addini dungurungun shi ne ganin girman manzon Allah. An ce duk inda mutum ya fi ka a gurin a cin annabi, to ya fi ka a gurin Allah. Wannan kuma shi muka yi sakaci yanzu, mutane suke ganin kamar karatu ko yawan karatu a nan abin yake. Kaga mutum ya tara ilimi amma yana da su'ul adabi a janibin manzon Allah. Akwai mutum biyu wanda annabawa ne kaɗai suka fi su daraja. Tashar annabawa da manzanni ba kamar su ne sai na Abubakar da sai na Umaru. Wata magana suka faɗa a gaban manzanni ta ɗan ɗaga murya ba tare da masu sun yi da ganin sun yi wani abu ba. Amma Allah ya daka tsawa ya sako aya ya ce zan ɓata aikin ku kusan kuma na ɓata ma. Sun fi kowa daraja an ittifaqi annabawa ne suka fi su. Don an wasai na Abubakar da Umaru wannan ina kuma sauran jama'a. Saboda wannan maganganu da Halifa yake Da su ganin girmama shugaba shi ne ainihin addini, shi ne ainihin wanda ya fika yin wannan da ya fika a wurin Allah. Jin annaba a zuciya da ganinsa da girmama shi da cewa komai shi ne to an taɓa bala ya rayu ne a kawo ne da la ya huɗu shi ne ƙofar Allah, ba za a je wa Allah ba sai ta hanyar sai ta nan manzo Allah. Saboda haka wannan mai ne ya zuciya ko yara a wajen karatu da suka ke ci abin na faɗa a ta invitation yanzu da ake yi rubuta sunan manzon Allah. Ka ganta a ƙasa suna da usul adabi, kaga an sa iyalan Malam Muhammadu ko Alhaji Muhammadu gabata usul adabi. Inda aka ce ka girmama sunan Allah ko da da turanci ne ka ga God, to matsayinsa ne da Allahu alif da lam ka ɗauke shi wannan kai girman annabi. Saya suna da ake kaji an ce mai babban suna ko kaji an ce abin yabo wanda al'adun iyayen mu da kakanni suke, to addini ne wannan. Dan kaɗai Allah ma bai taɓa faɗa sunan Muhammadu sallah ba sai ya raya sai ya raya duk saboda girman manzon Allah. Ina faɗa a wajen wani ne ina cewa idan da wanda ba zai girmama manzon Allah ba kuma ya daidai Allah ne. In bai girmama manzon Allah ba ya yi daidai domin shi ya halice shi, amma tare da haka girmama shi to ina kuma mu shi ya masa dukkan wannan bayan ya yi shi daga haskensa yi masa wannan, amma idan ka duba mai ashafa irin kalmomin nan su asala hakan da wasu menene wanda an ce a zamanin kafin zuwan musulunci duk wannan kalmomin ahalin jahiliyyah suna yi wa iyayen gida ne da ainihin shugabannin yaro ne zai wa uban gidansa, amma Allah yake kawo yi wa manzon Allah su ma bai koya wannan shi ne hakikar addini.
Allah ya saka da Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Mutane suna kallon addini ta wani ɓangare, ga inda addini kenan. Jin annabi, girmama shi soyayya.
Allah ya saka. Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka wa khalifa alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
Wannan karatu Allah ya sa duk inda aka zauna a dinga yin irin waɗannan abubuwa da abin ya zauna a zuciyarmu. Allah ya saka wa shehu da alkhairi. Allah kuma ya maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillah ɗan abin da sai ba ita.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya sa aka fara wannan karatun da mu. Kuma ga karatun nan kuma ya zo iyaka da ya tsaya.
Sai an ɗan ƙara.
Kuma sai Allah ya kai wata shekara. Saboda haka alhamdulillah, shi wanda yake jan wannan, yake jagorar wannan karatu yake fassara, da shi mai jan baƙi, da shi Halifa da yake karatun, da shi Malam Habibu da yake ja, to duka Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma da muke ja muke sauraro, to duka Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya.
Amin.
To alhamdulillah, wannan babban alkhairi ne. Shi yasa in an ce tunda aka fara karatun nan wai ban taɓa fashi ba, ni har kunya ma nake ji a dinga faɗar haka. Ai wannan zawiya nan zawiya ta ce. Domin Shehu radiyallahu anhu ba zan manta ba, in ina gurinsa duk sanda Halifa ya tafiya, daga na zo gurinsa sai ya ce ɗan uwanka bayyanan yau kai za ka buɗe wazifa. Saboda haka kaga abun kunya ne a ce ana wani sha'ani a wannan zawiyar ba a ganni a gurin ba. Wannan abun kunya ne a ce tunda shi ya nuna min cewa in kula da zawiya. Ko alhamdulillah lokacin shi yana asibitin Malam Aminu, kamar iwar haka ɗin nan na je gurinsa mun gaisa, sai ya aiko ya ce a kira na. Ina zuwa na shigo ɗakin sai ya ce maza maza in koma zawiya in je in buɗe wazifa. To kaga abin da aka nuna maka ka yi, me ya kamata ka yi, ya kamata ka riƙe shi kan. Sai yasa in bayyanan yayi tafiya tun da ko wannan magana shi nake zuwa nake buɗe wazifa, saboda shi ne ya nuna min haka. To hakan ana wani sha'ani a wannan zawiya ba a ganni ba, to ai ban kyauta ba. A ce ana wani abu a zawiyan nan, ko shi Halifa yana karatu, karatukan nan da ake yi na Asabar da Lahadi ko wani tafsirin da ake yi daga shekara sai shekara duk lokacin azumi, a ce kwata-kwata ba a ganni ba kuma da raina da lafiyata, to ai na saɓa wa shehi, na yi rashin ladabi ga shehi, kuma shehi ba zai ji daɗin abin da na yi masa ba. Saboda haka kaga dole ne a ce duk abin da ake a zawiya a ganni a ciki.
Saboda haka a daina ma cewa tun da aka fara karatun nan wai ban taɓa fashi ba, a daina ma faɗar haka da Allah. Ai ni nake yin karatun ai. Ni nake yi ai. Ba halifa ne yake karatu ba, arabu ne yake yin karatu. Amin.
Yadda muka wannan tafsiri kuma fara da halifa ya tun daga farkon azumi har zuwa yau na khatama, Allah ya saka da alheri. Allah ya mana jagora. Kuma halifa Allah ya saka masa da alheri. Allah ya kira ya yi da juma'a. Allah ya muku albarka. Wanda di zo nan wajen wannan karatu, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya kowa arziki, kowa Allah ya mai shi gida lafiya. Dan alfarma shugaba, alfarma Shehu Tijjani, alfarma sahibu lokaci, alfarma Shehu Gibrima, da alfarma Shehu Ali Harazimi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Wala hadi ila siratikal mustaqim. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.